In ya karanta wani harafi ya dawo kan na Ibn Mas'ud, sai ya zama ya nuna wa duniya so yake a dawo kan harafinsa. Ibn Hajar ya yi masa adalci, ya ƙaƙaba mar so yake duniya ta dawo kan harafinsa. Ga hudubarsa ƙarara yana cewa kowa ya riƙe harafin da yake yi, kar ya bar shi ya koya kan wajen tsanar wanda yake. An masa adalci? An zalunce shi ko ba zalunce shi? Ga shi abin da ya faɗa, ga kuma abin da aka rubuta shekara kusan 700 aka yaɗa a duniya kansa. Ba Allah ne? Ba ranar lahira ne? Ba hisabi ne? Dan me za a yi haka? Me hujjar sa cewa Abdullahi bin Mas'ud so yake kira a zama ita kowa zai yi? Ya taɓa faɗa ko ya yi wani abu da ya nuna haka? A tsaya iya rigimarsa da gwamnati, ya faɗa abin da ya haɗa shi da gwamnati. Abu biyu ne: kar ku ƙona Ƙur'ani, kar ku hana ni karatu. In kana da wata hujja da za ka ba shi, kawo a nan. Kar ka yi ƙarairayi don kawai ka rusa shi, ka kafa gwamnati. Shi ne matsalar ma dama irin wannan malafa da galama, sai dai a koma ƙarya. Ya kare mu. Ya jama'a, la yanzu ku yi la'akari da faɗinsa, fala yada'u ragbatan anhu ila gairi. La yada'u ragbatan anhu, ku duba wannan. Shi ne lafazin sa game da kowane harafi. Ya ce in ka musa ma wani harafi, to za ka musa biyu. Shi maganarsa kenan. Cewa dole ka yi imani da su duka, wanda Allah ya sa shi aka biya ma, ka riƙe. In ka musa wanda aka biya maka, ka tafi zuwa ga wani, ya ce ka kafirta da sauran. Wannan ita ce magana ta inganta daga gare shi. Fi hina yaqulu al-Asqalani ala lisan, a lokacin da Asqalani ya kirkira masa, kana yuridu an takuna qira'atuhu hiya allati yu'awwalu alaiha duna ghayriha. An zalunce shi ko ba zalunce shi? Fa habbaza law dhakara lana aina qala Ibn Mas'ud hadha al-kalam al-mazkur. Ina ma da ya faɗa mana gun don mu duba. Inda Ibn Mas'ud ya ce so nake duk duniya ta dawo kan karatu na. Wataƙila ce cewarsa da yake yi, ni ne na bita ta ƙarshe, ba wani abu da ban sani ba cikin Qur'ani. Wannan duk ba nuna cewa ya ce a bar wata ƙira'a da tasa. Abubuwan da ya faɗa kan ya faɗa, annabi ya riga shi faɗa a kansa. Da ma lafazin da ya yi tawalu, annabi fiye da haka ya faɗa. Cewa mai son ya karanta Qur'ani ɗanye shatab yadda ya sauka yi karatun da Abdullahi bin Mas'ud yake. A duk huɗubarsa bai faɗi wannan ba. Tare da ya kamata ya faɗa tun da annabi ne faɗa. Tawalu ya hana shi. Me son ya karanta Qur'ani kamar da ya sauka ya karanta shi yadda Ibn Mas'ud ke karanta, bai faɗi wannan ba. Tare da annabi ya faɗa. To a ina ne ya faɗi wannan ɗin cewa yana son a dawo kan ƙira'arsa? Kawai saboda yana da saɓani da gwamnati. قد يقول قائل الأمر لقد أشار العسقلاني إلى ذلك في قوله. Wataƙila wani zai ce na kalla ni na gani isharar da Asqalani ke zuwa ga haka ɗin. A ina ya ishara? Faɗinsa, kama yu'khadhu zalika min zahir kalami. Ya ce kamar da muke fahimtar daga zahirin maganarsa. Yana ba ƙarara ya faɗa ba, amma dai an dubi maganar haka yake nufi, cewa so yake duk duniya ta koma kan ƙira'arsa. To, a nan yadda ka gani ni ma na gani, ko yadda shi mai takhriji zai faɗa, to ni ma na gani. Sai dai ina cewa, yu'khadhu zalika min zahiri kalami ya faɗa, amma zancen banza ne. Da me ya dogara kan wannan zahiri kalami din? Ai ba riwayar Bukhari ya ga wannan ba. Riwaya ta cikin Tirmidhi wadda ya kai muka karanta ta yanzu, wadda yake faɗa Ibn Mas'ud ya ce, ya ma'asharal muslimin, a'uzalu an naskhi kitabatil masahifi wa yatawalla rajulun wallahi qad aslamtu wa innahu lafi sulbi rajulin kafir. Ita yake nufi da cewa a zahirin maganarsa an fahimci yana nufin dole kowa ya koma ƙira'arsa. Ku duba rashin adalci. Wai Ibn Mas'ud radiyallahu anhu shi ya motso maganar ma ƙira'a da maganar hana yin karatu, har da za a ce ga hadafin sa na yi, ko ko yana zaune fitinar nan ta taso ta iske shi a inda yake. Ibn Mas'ud ne ya motsa wannan fitina ko gwamnati? Sai kuma laifi ya zama Ibn Mas'ud. Tara man la harima lahu yahunu. Da fatan na ji wannan. Aqulu, a nan nake cewa yumkinuna أن عد احتجاج العسقلاني بهذا الكلام الموضوع والمكذوب على ابن مسعود هو الظلم الثالث. Wannan magana ta Ibn Mas'ud, ta Ibn Hajar kan Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, cewa yu'khadhu min zahir kalami, zahir kalami nan kuma daga hadisi mawdu'i ya ɗauko, to ku ƙirga shi ne zalunci na uku da Ibn Hajar yayi wa Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ya tabbata gare shi. Kai bala, ta ya wannan magana ta Ibn Hajar ba za ta zama zalunci ba? Wa qad taqaddama fi ma ajma'a ala riwayatihi lil muhaddisun. Ai a baya na karanta muku hadisin da muhaddisai suka haɗu kan ruwaitarsa, cikin su Ahmad dan Hanbali, Ibn Abi Shayba, Tayalisi, Bukhari, Muslim, Tabarani, Ibn Abi Dawud, Hakim da wani waɗannan. Me suka rawaito? Anna gayata ma qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, iyakar magana da ta inganta waɗannan malamai suka haɗu kanta ta Ibn Mas'ud ya faɗi ta radiyallahu ta'ala anhu hudubarsa shine: man istata'a an yaghulla mushafahu falyaghullahu. Duk wanda ya samu ikon ya iya kyauce mushafinsa daga hannun gwamnati to yayi. Laqad qara'tu min fi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam 70 suratan wa Zaid ibn Sabit lahu zu'abatun fil kuttab. Na karanta sura 70 a bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Zaid ibn Sabit yana da ƴar tonuwar gashinsa a ka, lokacin kuma yana makarantar allo. Wannan riwayar mun karanta ta baya a wancan tafin, in an koma za a tarda ita. A wani lafazin ya ce ne, wa inna la Zaidun Sabitin zu'abatayn, ko li Zaid ibn Sabit zu'abatayn. Zaid ibn Sabit yana da tonuwar gashi guda biyu. A wata riwayar, wa Zaid ibn Sabit zu zu'abatayn yal'abu ma'a sibyan. Zaid ibn Sabit yana da tonuwa guda biyu, yana wasa cikin yara. A wani lafazin, wa Zaid ibn Sabit ghulamun lahu zu'abatan yal'abu ma'al gilman. Zaid ibn Sabit yana yaro, yana da tulluwa guda biyu ta gashi a ka, yana wasa cikin yara. A wani lafazin, wa inna Zaid ibn Sabitin lasabiyyun ma'a sibyan. Zaid ibn Sabit yana ƙanƙanin yaro cikin yara. Ya jama'a, ba wani abu ƙari kan wannan a riwayoyin da suka inganta. Iya abin da ya faɗa kenan kan Zaid ibn Sabit. Duk da akwai riwayar guda ɗaya da Hakimu ya kaɗaita da ita, mai cewa qabla an yuslima Zaid ibn Sabit, kafin Zaid ibn Sabit ya musulunta. Ita ma tafarrada bihal Hakim, sai dai kun ga ba ta da alaƙa da waccan. Nan ba zagi ciki, yana ba da labarin tun bai shigo cikin musulunci ba. Saɓanin waccan da ce tun yana tsatsan kafiri, domin waccan akwai zagi. Waccan da Ibn Hajar ya kawo, ba ku samun ta a duk wani littafi sai a cikin Tirmidhi. Eh, a Tirmidhi shi kaɗai, kuma da ke munafikai ne masu tahriji sai suka yi ƙoƙarin nuna ma Buhari ya ruwaito magana. Sai suka ƙoƙarin nuna Bukhari ya ruwaito magana. To ya jama'a, wannan yasa dole na bi duk inda mazannu na magana da yake huɗuba Abdullahi bin Mas'ud, na jajja layi, na ja layi. Amma lokaci ya ƙure mun, ina kallo na ƙyale, na ce na shigar da gaba. Na so duk ku fitar muku, ku duba ku kaza, ku duba ku kaza, ku duba ku kaza. Duk iya huɗubar ba ku samun wani abu saɓanin wannan da na kawo. Ba ku samun wani abu saɓanin wannan da na kawo. Amma ga shi can Ibn Hajar ya sa'a wa Buhari da Muslim da Tirmidhi da dukkan wanda ke shi Tirmidhi ya kawo. Amma dai ya saba dukkan littattafai kan Tirmidhi. Kuma kenan ba batun siha yake ba. A can muke faɗa, Ya ce da ɗabari ma fi sahi aula. Duk da wani isnadin da ka kawo na cewa dalilin babarawun mimma qalu, Ali ibn Abi Talib ya ce ba tsiraici yayi ba, a'a, sharri suka yi na kashe ɗan uwansa. Allah ya ɗan uwan aka ɗauko gawar aka nuna musu.